Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 25. Hannu Abba ya miƙa, ba musu Ramlatu ta sa nata hannun a cikin nashi tana wani irin kuka. Ya cuce ni, ya cutar min da ke Ramlatu. Aliyu wanda har ya murɗa ƙofar ɗakin zai shigo ya tsaya cak ya fasa. Ya juya ya koma da baya, ya zauna akan kujera cike da jin kunyar kansa da kansa. Abba ya ci gaba da magana da kyar. Me yasa tun farko kika dage sai shi? Baki hango abin da nake hango miki ba. Baki hango aibinsa ba Ramlatu. Yanzu shikenan ya cutar min da ke, ya sa miki ciwon da ba a warkewa. Ji ta numfashinta ya tsaya cak, ta shiga jawo shi da ƙarfinta. Abba, Abba me kake nufi? Abba ya rintsa idanu yana jin saukar hawaye. Ba shi kaɗai ba, hatta da mutanen ɗakin abin da suka kawo shi ne, Ramla bata san komai game da ciwon mijin nata ba. A bar zancen haka nan Alhaji Khalid, ba a son yawan magana nan taka, don Allah ku ragu a ɗakin. Abba ya girgiza kai. A'a dakta, ba na jin ciwon nan na tashi ne. Ka bani ne sallama da iyalina, ni kaɗai na san me nake ji. Ya faɗi gami da rintse ido sai hawaye. Hakan ya ƙara ruɗe mutanen ɗakin. Aisha kuka har da shashsheka, haka nan su Rafi'a. Shi kuwa Munir idanunsa ne suka kaɗa, sai sauke ajiyar zuciya yake. Abba an ce maka Aliyu na da ƙanjamau ko? Abba wallahi ƙarya ne. Kowa ya faɗa maka ƙarya yake. Abin da Ramla ta faɗi kenan sakamakon tunanin da ya zo mata. ‘Yan uwanta da iyayenta kallonta suke cike da takaici. Wannan wani irin so ne da har ciwon Aliyu ma ɓoyensa take. Ramlatu kin san Aliyu na ɗauke da ciwo kika yi shiru? Tun yaushe? Hajiya da ta kasa haƙuri ke wannan tambayar tana duban ‘yar tata a kiɗime. Cikin kuka ta duba Hajiyar. Wallahi Hajiya ba ƙanjamau ce da shi ba, jita-jita ce kawai. Ciwon zuciya ke barazanar kama shi sakamakon shaye-shaye. Sai infection da ya jawo masa gudawa shine har ya kwanta a asibiti na kwana ɗaya. Abba ka tashi dan Allah. Abba na kar ka mutu saboda damuwata. Abba ka yafe min. Kai cona. Kukanta ya ki tsayawa. Abba ya ƙara damƙe hannunta. Rabi ki yi shiru, ki yi shiru. Haka Allah ya tsara Ramlatu. Dakta, ya mai da dubansa ga Baba Dakta. Ka taimaka min a yi wa Ramlatu gwajin jini. Idan har tana ɗauke da cutar, don Allah a gaggauta ɗora ta akan magani. Abba wallahi lafiya ta ƙalau. Abba da gaske nake maka. Ina rantsuwa da kina da tabbas? Mene hujjarki? Munir ya katse ta a zafafe. Ta dube shi sai kuma ta kasa magana. Baba Dakta ya bada umarnin da a fita a bar Abba. Suka fita dukkansu. Likitan Abba ya shigo ya ƙara duba shi sannan ya fito. Mu je Ramlatu, faɗin Baba Dakta. Ramla ta dube shi kamar wata wawuya. Wai yau ita za a yi wa test akan cutar da ko a mafarki ba ta taɓa ganin ta ba da shi. Me ya ja mata wannan tozarcin da wulaƙancin? Auren Aliyu, cewar wani ɓangare na zuciyarta. Sai a sannan kuma ta tuno tare ta zo da Aliyu. Ta waiga baya wurin. Hakan ya sa ta mai da dubanta ga Baba Dakta. Baba Dakta wallahi wallahi ya haƙuri, ya haƙuri Ramlatu. Kwantar da hankalinki. Ki bari a yi ɗin, ko don samun nutsuwa da kwanciyar hankalin abbanki. Kina so ya samu lafiya ko? Ta gyaɗa kai gami da jan majina. Yauwa, ko kefa? Mu je. Ta bi bayansa bayan ta bi ‘yan uwanta da kallo. Munir ya watso mata harara. Ta kau da kai tana kuka. Test aka yi mata na jini sannan ta dawo wurinsu ta zauna. Ya ake ciki? Me sakamakon ya bayar? Faɗan Hajiya tana dubanta. Ta buɗe baki za ta amsa ta kasa. Kuka ya ci ƙarfinta. Ga wani baƙin ciki da ya tsaya mata a ƙahon zuci. Auren Aliyu ya jawo mata wulaƙanci. Yau ita ake wa kallon mai cutar ƙanjamau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗi a karo na barkatai. Hajiya ni fa ban da komai. Ba na ɗauke da kowace cuta. Hajiya don Allah ki yarda da ni. Wallahi ba ƙanjamau ne da baban Ummi ba. Allah ya tsine wa kala so irin naki Ramlatu. Sanda har zai saki ɓoye cutar mijinki, ki rufa masa asiri ki cuci kanki. Wallahi Hajiya ya ci a cikin fidda hannunki a lamarin yarinyar nan. Wanda fa ya nisa baya jin kira. Sanadinta Abba ya faɗa a cikin wannan halin. Ai ba ita kaɗai kuka haifa ba. Tunda ita bata bi ku ba, kuma bai kamata ku damu da lamarinta ba. Ta je idan ma mutuwa za ta yi ta mutum mana idan har Abba zai rayu. Kai kuma menene sunanka? Me kuma za mu kira ka da shi? Ka tsaya kana faɗa alhalin Abba ba lafiya? Wannan shine girma? Zulaihat ke magana a fusace. Dan ɗazu ya kai ta wuya, dannewa kawai take. Ke, ni kike faɗa magana?
An faɗa maka ɗin, don kawai kana babba? Ya isa, haba mana. Hajiya ta katse su a tsawace. Faɗan Munir da Zulaiha sakamakonsa bai fiye kyau ba. Munir ya juya a fusace ya bar wurin. Hajiya ta dubi Zulaiha. So kuke ku nuna halinku a asibiti? Shikenan ai. Ta ƙara shi a fusace. Rafi'a dai banda hawaye babu abin da take. Magana ma ta kasa saboda tunanin abban, yayin da Aisha ta kwantar da kai akan cinyar Rafi'a ta yi shiru tana kallon kowa. Ramla kuwa kukanta ma har yayi yawa. Suna nan zaune Baba Dakta ya nufo su, fuskarsa ɗauke da murmushi. Suka zuba masa idanu. Alhamdulillah. Ko da Aliyu na ɗauke da wannan cutar, bai kai ga shafa miki ba Ramla. Komai naki lafiya ƙalau yake, ki kwantar da hankalinki. Gaba ɗaya suka sauke ajiyar zuciya. Murnar da suke bai wuce yanzu abban zai farfaɗo ba idan ya ji sakamakon gwajin da aka yi wa Ramla. Baba Dakta ya shiga ɗakin ya ƙarasa har gaban gadon Abba yana murmushi. Sai dai me, cak murmushin ya ɗauke. Da sauri cikin rawar jiki ya kai hannu kan tsintsiyar hannun Abba. Ya ƙara kaiwa saman ƙirjinsa don bai gasgata abin da ke faruwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Dakta ya furta kafin ya dubi fuskar Abba. Kamar zaka kira sunansa ya amsa, ga wani ɗan murmushi. Ya sa hannu ya ja zanin rufe ya rufe masa fuska. Ya jima a tsaye yana tunanin hanyar da zai sanar wa iyalinsa rasuwar Abba. A ƙarshe dai ya daure ya fita ya faɗa musu. Kowannensu ya yi salati. Duk kukanta ya ɗauke sai kallo. Ta kalli wannan, ta kalli wancan. Kuka kuke yi? Abba ai ba mutuwa yi ba. Ku daina kuka. Abin da ta faɗi kenan wanda ya tabbatar da Baba Dakta ba a hayyacinta take ba. Ya ƙarasa ya riƙo hannunta. Ta dube shi tana murmushi har dimple ɗinta yana lotsawa. Abba bai mutu ba. Bai mutu ba fa Baba Dakta. Mu je na gan shi. Zan faɗa masa lafiya ta ƙalau. Zan faɗa masa bana ɗauke da ƙanjamau. Yanzu zaka ga ya tashi. Baccin wasa yake. Ta ja hannun Baba Dakta zuwa ɗakin Abba. Gaba ɗaya su ma suka yi ciki, banda Munir da har lokacin bai dawo ba. Mayafin ta yaye, ta riƙo hannun Abba. Abba bacci ko? Ka tashi don Allah. Na warke. Baba Dakta ina result ɗin? Ta juya a firgice ga Baba Dakta. Sai kuma hankalinta ya kai kan tebur, ta hango takardun maganin Abba, wanda a zatanta shine test ɗin nata. Ta ɗago tana nuna Abban kamar mahaukaciya. Abba, Abba, kaga, negative, ban da komai wallahi. Aliyu na faɗa maka lafiyarsa ƙalau. Abba kai magana. Hajiya ta ja hannunta suka fita bisa umarnin Baba Dakta.
Ya mai da mayafin ya rufa Abba a fuska.
Suna tafi zuwa mota tana sambatu, Hajiya ta damƙe hannunta. Hajiya bai mutu ba, wallahi Abba na bai mutu ba. Haba, haba, haka ake mutuwar? Ai ba haka bane. Mutuwa ba haka take ba. Abba bai mana sallama ba. Hajiya, Abba fa bai mutu ba. Wayyo Allah na.
Cak ta riƙe kai kafin ta yi baya. Allah ya taimaka Zulaiha na bayan su. Ta riƙe ta da ƙarfi. Take ta suma.
Da taimakon wasu mata aka rirriƙe ta zuwa ciki.
Dawowarsa kenan daga masallaci hango taron mata. Har ya kau da idanunsa, hankalinsa ya kai ga Rafi'a da ke kuka. Da sauri har yana tuntuɓe ya ƙarasa. Ke lafiya? Ta dubi Munir kafin ta faɗa jikinsa tana kuka. Ya ɗan ture ta. Abba? Abin da ya faɗi kenan, ya yi saurin nufar cikin asibitin. Hawaye kawai ya shiga fitarwa sanda ya ci karo da gawar Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un,
ya faɗi a fili. Kankace me, mutuwar shahararren ɗan kasuwa Alhaji Khalid ta karaɗe garin Kano. Mutum ne mai jama'a kuma mai girmama mutane. Yana da sauƙin kai da tausayi ga gaskiya da amana. Mutum ne mai son zumunci ƙwarai. Shakka babu an ji mutuwarsa ba kaɗan ba. Jama'a da dama sun halarci jana'izarsa. Mutanen Daura ma sun zo sosai. Aliyu ya girgiza matuƙa da mutuwar surukinsa. Abban da yake yi wa kallon maƙiyinsa a baya kafin ya fahimce shi da kuma irin ƙaunar da yake yi wa Ramla. Bai mance nasihar da ya sha mishi ba a duk sanda za su haɗu ko kuma ya je gidan a dalilin faɗa da Ramla. Shakka babu ya tausaya iyalinsa, musamman Ramlatu da ke kwance a gadon asibiti har aka yi jana'izarsa, ba ta ma san ina kanta yake ba. Hasken rana ne ya tashe ta daga nan nauyin suman da ta yi. Ta yi cak tana nazarin ɗakin da take. Tabbas gadon asibiti ne. Ta dubi hannunta, ruwa ne ake ƙara mata. A hankali ta motsa. Sannu, kin tashi? Ta tsinci muryar Indo a gefenta. A hankali kuma ta gyaɗa kai. Indo ta fita da zimmar kiran likita kamar yadda ya bada umarni. Firgigit ta miƙe. Abba, ina Abba? Ta yi tambayar da babu mai amsa mata. Ta fizge ruwan da ake ƙara mata ba tare da jin nauyin cikinta ba.
Ta nemi hanyar fita. Suka yi karo da likita. Duk yadda Dr. Sunusi ya so ta tsaya hakan ya faskara. A dole ya ƙyale ta suka wuce gida da Indo. Kuka take sosai, don tuni ta gano abin da ke faruwa. Ta yarda kuma yanzu cewar abban baya duniya nan da take ciki. Ya bar min duniya. Ya tafi ya bar ni da abin da na zaɓa sama da su. Ya bar ni ne yadda nake so. Shikenan babu sauran mai so na. Haba Ramlatu, ki yi haƙuri, ki ɗauki dangana. Kar ki manta kina da Allah. Dan ya karɓi abin da ya baki aro sai ki ce dan me? Ta girgiza kai kawai. Indo ta ci gaba da bata baki. A nan take faɗa mata a nan Aliyu ya kwana, ya je don kawo abin kari ne daga gida. Bata ce komai ba, har indan ta kira namba Aliyu ta faɗa masa sun wuce gida. A falo ta iske mata maƙil, ta ƙarasa ciki har wurin hajiyarta ta zauna. Nan kuma aka shige mata sannu da gaisuwa. Kawai ta rungume hajiya ta shiga kuka mai tsima zuciya. Wannan ya ƙara yi wa hajiya fami, ta shiga share hawaye. Su Zulaiha kan ba a magana, idanunsu ya yi ja. Ba a banni na ga Abba ba, ta faɗi cikin shasheƙa. Sai haƙuri Ramlatu, haka Allah ya tsara. Allah ya baki lafiya. Ta kasa amsa wa Hajja, da kyar aka lallaɓa ta ta yi wanka ta sha ruwan shayi. Bayan kwana 40, har sannan Ramlatu na gidansu, su Zulaiha ma da kyar suka koma nasu gidajen, sai da yayan Hajiya, Kawu Dauda, ya musu faɗa. Ba shiri suka tattara a kwana 20 suka tafi. Ita kuwa Ramlatu ta kasa leƙa ko waje, ballantana ta fita. Aliyu kusan kullum sai ya zo, har abin ya soma isar Hajiya. Ta kira Baba Dakta ta yi mishi maganar. Da kansa ya nemi Aliyu suka je wajen gwaji, bayan ya ba shi haƙuri ya faɗa masa dalili. Ko da sakamako ya fito, ya yi mamakin ganin Aliyu shi ma lafiyarsa ƙalau. Ya ƙara jinjina lamarin Allah, ya tabbatar ajali ne kawai ya riski abban ta wannan hanyar. Washe gari Baba Dakta da kansa ya zo ya tasa Ramla a gaba suka wuce ya kai ta gidanta. Ranar ta yi kuka kamar ranta zai fita, sakamakon faman da hakan ya mata game da mutuwar abbanta. Murmushi da dariya abban sun kasa gushewa a zuciyarta. Kalamansa na nasiha a gare ta daki-daki suke faɗo mata a rai. Wannan kaɗai ma ya ƙara sanya ta zub da hawaye. Komai na duniya sai ya fice a ranta. Zamansa da Aliyu ya sauya, ta koma ta shiru-shiru. Aliyu na shaye-shaye ko baya yi, ya zama ba damuwarta ba. Ta daina shiga hayaniya, ta daina shiga lamarin kowa da komai. Umi har a sannan bata dawo ba, tana wurin Hajiya. Tana lura da yadda Aliyu ya canza, yakan wuni a gida idan ya so, wataran kuma ya fita kasuwa. Duk yadda ya so ta saki jiki ya kasa, koyaushe cikin kuka. Da na sani ban aure ka ba, da na sani na bi zaɓin abbana. Abin da take yawaita faɗa kenan, wanda take sosa zuciyar Aliyun da shi. Shi kansa ya san yana mata rashin kyauta da ya ci a ce ta yi nadama aurensa. Sai dai ko menene, ai shi ma ya zalunci wata a dalilinta. Bayan watanni 5. Cikin Ramlatu ya cika watanni 9. Abin da ya bata mamaki, tun a wata na 8 Aliyu ya haɗo mata komai da komai na buƙatar haihuwa. Abu dai da bata zata ba. Zuwa sanan ta ɗan saki zuciyarta. Addu'a babu ranar da bata saka abanta a ciki duk sallah. Kulawa sosai suke bawa Hajiya daga ita har 'yan uwanta. Kowannensu gudun ɓacin ran Hajiyar yake. Ɓangaren Aliyu kuwa ta ga sauyi sosai, don ga dukkan alamu ya bar shaye-shaye. Ko da yana yi, bata taɓa kama shi a gidanta ba. Ba ta dai gajiya da mishi nasiha da tsoratar da shi game da rayuwa da mutuwa. Tana kuma godiya ga Allah da ya soma canza mata shi. Ya soma shiga cikin 'yan uwansa. Har Ƙur'ani yana ɗauka ya tilawa inda ya iya. Har a sannan kuma ba su koma makaranta ba. Ranar wata Juma'a da rana, Allah ya taimaka Aliyu na gida, naƙuda ya kama ta. Suna zuwa asibiti ba tare da ɗaukar tsawon lokaci ba, ta haifo ɗanta namiji. Sai da aka gyara su ita da jaririn, sannan Aliyu ya sanar wa jama'a. Hatta su Zulaiha sai da suka zo ganin jariri ban da Hajiya. Wannan dai kamannin ki ya ɗauka Ramla, cewar Rafi'a tana ɗan murmushi. Dukkansu ba su gama mai da kumaransu ba. Abba ne ya faɗo mata a rai sanda aka haifi Ummi. Wani irin kuka ya ƙwace mata. Tun suna cewa meye haka, har su ɗin ma suka shiga shara hawaye. Kowanne ya fahimci tunanin ɗan uwansa. Ganin ‘yan uwan Aliyu sun soma zuwa, yasa suka danne abin da ke zukatansu cike da jimami. A rana aka sallame ta ta koma gidanta. Aballe ce ta turo mata wata dattijuwa da za ta taimaka mata da wanka na sati 2. Mu sa masa sunan Abba? Ya faɗi yana dubanta. Ta ƙura yaron idanu kafin ta girgiza kai. Me yasa? Ya faɗi cike da mamaki. Saboda abubuwa da dama. Ka yi haƙuri, ka yi mishi huɗuba da duk sunan da ya dace, amma ban da sunan Abba. Ya ƙura mata idanu kafin ya jinjina kai kawai. Bayan ya kammala ya dube ta.
Sunansa Ansar, Allah ya raya mana. Murmushi tai ta ɗauke ƙwallon idanunta tana tunawa da Abba. Haka suka ci gaba da renon Ansar. Ba a yi taron suna ba. Suna cika sati 2, dattijuwa ya ta tattara da goma ta arziki da Ramlatu da Aliyu suka haɗa mata, ta bar gidan tana godiya. Sai da suka yi wata 10 cif suna yajin aikin makaranta, tukunna aka koma. Bayan shekara ɗaya. Allah mai iko akan kowane bawa, shi kaɗai buwaye gagar misali, mai shiryawa kuma mai rahama. Zan bi ka Abba, Ummi ke faɗi har da kukanta. Ramla da ke zaune tana shayar da Ansar ta dube shi. Dan Allah baban Ummi ka taimaka ka tafi da ita. Ba sai ka sauke ta a wurin hajiyar ba? Magiyar ta isa. Aliyu na gyara zaman hula kansa ya harari Ramla kaɗan. Kin ji? Yarinyar nan dai nema take ta koma gidan hajiya dindindin. Wato shi kenan mu sai dai a kawo mana ita ziyara ko? To na ƙi wayan, ni ma ina son ta kusa da ni. Anya baka fi son Ansar ba? Ta faɗi tana mai kanne mishi idon ta guda. Ya ɗan ɗaure fuska. Na hana ki da abin da ya wuce ba kya ji ko? Ta yi dariya. Afuwan. Abin da ta ce kenan sanda ta cire nono a bakin Ansar da bacci ya awon gaba da shi. Ta kwantar da shi sannan ta miƙe ta ƙarasa ga Aliyu ta taimaka mashi ya sa links a hannunsa. Kallon juna suka yi cike da so da ƙauna. Abubuwa da dama suka shiga da musu a kai. Idan ban gode wa Allah da ya bani mace ta gari kamar ki ba bebi, me zan yi? Ta yi murmushi wanda ke ƙara mata kyau. Allah ya miki albarka. Wallahi idan har ni Aliyu, aljanna ki a ƙarƙashin ƙafata take, na ɗaga miki, na ƙara ɗagawa ki shige ta. Ta yi dariya, da gaske nake. To na gode sosai. Ya ja karan hancinta. Ni zan faɗa haka bebi. Murmushi tai, shi kuma ya ɗaga Ummi cak ya ba ta sumba a kumatu. Ɗauko mata takalmi. Ja haka Ummi ta ƙara wangale baki. Ramla na dariya ta ƙarasa ɗaki ta ɗauko. Yana riƙe da ita ya sa mata. Ta yi masa rakiya har bakin ƙofa sannan ta dawo. Kwanciya ta tana tunanin abubuwa da dama. Sauyawar Aliyu ta fi mata komai daɗi a zuciya. Tun mutuwar Abba, sai kuma abin ya zama kamar yayewar matsalarta. Tun tana ganin Aliyu kamar ƙarya yake, bai bar shaye-shaye ba. Tun tana ganin kamar komai yana yi ne don ganin idonta, har ta zo ta fahimci da gaske ya bari. Maimakon shan sigari, sai ya koma ma'abocin shan ruwan shayi mai citta da kanumfari, wanda hakan ya ƙara taimakawa gurin danne mishi kwaɗayin sigarin balle ƙwaya. Duk abin da zai tuna mishi da bariki ya watsi da shi, ya dinga cusa kansa wurin mutane na gari. Ya kasance maimakon idan ya dawo daga kasuwa, ya je matattarar 'yan iska, sai ya sauya da zama a masallaci, tsakanin magariba da isha yana jin tafsirin malamai. Wasu lokutan Ramla kan farka ta gan shi a durkufa cikin sujada yana kuka da addu'a. Ita kanta takan ji hawaye ya cika idanunta, ta kasa komawa, ta miƙe ta yi alaula ta yi zaman taya shi. Abu kamar wasa, lamarin ya ci gaba da tafiya a haka. Malam har da hawaye don ganin sauyawar ɗansa, ya kuma ƙara yarda cewa bawa bai isa ya shirya da ɗan uwansa ba, idan ba Allah ne ya shirya shi ba. A nan ne Aliyu ya gane cewa ashe ba shi ne ba a so ba, halinsa aka tsana. Abulla ma ta yi kuka don murna. Akwai da yawa da suka kasa gasgata Aliyu, har lokacin ba sa shiga harkarsa. Dama haka rayuwa take, ba lalle ne kowa ya so ka ba, haka nan baka isa ka ce baka da maƙiya ba. A ɓangaren Aliyu da ‘yan uwan Ramlat ma sai godiyar Allah. Ya zama na zai je har gida don su yi hira da Baba Dakta. Hajiya ma sannan ta sakar mishi, sai dai akwai ‘yar kunya a tsakaninsu. Tsakaninsa da Munir kuwa, ko gaisuwa ba ta haɗa su. Ko da ya gaishe shi baya amsawa. Ƙarƙari idan ya yi sallama zai amsa yana mai cin magani. Wannan ta sa shi ma ya watsar da lamarinsa. Har Gombe ya kwashe su suka je, ya sada zumunta da ‘yan uwan innasa. Sun yi mamaki sosai, don ganin abin suka yi kamar mafarki. Kusan Aliyu tun innasa na raye rabansa da su. Wannan ta sa sosai suka tarbe su, suna tattalinsa da iyalinsa har suka dawo. Binsa take daga ɗaki zuwa falo, da ya gaji sai ya tsaya yana kallonta. Ta turo baki kaɗan. Baby me wai? Cike da shagwaɓa Ramla ta amsa. Muhibba ce fa baban Ummi. Ta tako gidan nan ya fi a ƙirga. Har ta haihu an yi suna ban je ba. Gaskiya ban kyauta ba wallahi. Ya taɓe baki, ta ƙura mishi idanu tana murmushi cike da so da ƙaunarsa, da yanzu take ji ba ‘yar kaɗan ba. Ya ɗan murmure, haka nan ya yi haske kaɗan, ba dai kamar baya ba. Kasuwa ta ɗan da mishi daidai, dan yanzu yana mai da hankali sosai. Na yi zaton ma asibiti zaki ce min zaki? Ashe ba haka ba ne, ke yawo kike son fita. Ta ɗaure fuska. Ni lafiya ta ƙalau, na faɗa maka ba ciki ne da ni ba, ko ka manta na yi planning. Wani irin planning ne wannan da zaki dinga amai da kwaɗayi? Yaushe rabanki ma da al'ada? Ta numfasa ba dan ta wani ɗauki abin da muhimmanci ba.
Dan dama idan bata mance ba, nurse ta faɗa mata cikin side effect ɗin maganin har da alamomin masu ciki ko ɗaukewa jini duk zai iya jaza mata. Shikenan, zan je. Amma daga nan zan wuce gidan Muhibba dan Allah. Ta faɗi da sauri, ganin yana ƙoƙarin cewa a'a. Ya yi dariya. Shikenan, a gaishe su. Ki dai tabbatar kin je asibitin. Da rungume shi gami da yin godiya, ya bata sumba a kunci gami da bata kuɗin mota da na ganin likita. Yana fita ita ma ta shirya tsaf, ta goya Ansar ta fice. Allah sarki Ramlatu, a ƙarshe dai kin rasa Abba. To, muna miki fatan samun farin ciki a sabuwar rayuwa da mijinki ya canza. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.